A cikin abin nan, amma kamar yadda wasu wawaye suke yi yanzu, wanda suke ba su jahilai, wanda ba san abu ba, sai a zo ko wajen shehu a ce shehu kai mana. Wa ya gaya maka shehu ya maka? Shi ma annabi ai ba ce aka yi ba don annabi aka ce, don darajar annabi. Akan yi tawassuli da ɗakin Ka'aba, akan yi tawassuli da Zamzam, akan yi tawassuli da menene. Ko duk malamai za ce Allahumma inna natawassulu ilayka bi habibika ne wa azimil qadri indaka sayyidina Muhammadin. Allah muna tawassuli gare ka da annabinka ko da albarkan annabinka ko kai mana. To kai ina ka samo naka shehu kai mana ko kai mana lamuni? Ƙarya ne. Ko gaskiyar magana kenan, shehu ba Allah bane, annabi ma ba Allah bane, albarkansu ne ake yi. Ko komin tsiyanka ka san wani ya fi ka albarka, komin darajanka ka san annabi ya fi ka daraja, komin darajan wani malami ya san wani malami ya fi shi kusanci da Allah. To ka roƙi Allah da sunan wannan bawan Allah dan darajan shi a wajenka, ba ka ce ya masa ba. Ko ka je kabarin wani wali ka ce wali a yi mana, a ba ruwan shi da kai, ba ruwan shi da kai. So daga wawayen mu ne ce shehu ya yi mana, shehu ya yi mana, wannan shirme ne, ba haka ake ba. Shine ni kawo misali jiya, yake cewa duk abin da mutane suke yi fa su lura da mutaqaddimina, abin da suke kai. Shi yasa ce Ibrahim yana da mutane da yawa, ana ce kana da mabiya, ce a taquluna muridi muridi wa aina muridi, kuna cewa ina da muridai, to ina nawa din, waye nawa? Nawa fa yana da wuya. Fa inna muridi a'azam min kibrit ama a'awazu, muridi na ya fi jan zai ba wuya, wanda dai nawa muke kan hanya ɗaya, sai dai yan hayaniya. A'awazu min kibrit al'amal. Shine na kawo misali, wata rana ya shiga mota zai tafi, yana tafiya akan hanya, sai ya ga wani bawan Allah, sai tsaya ya ɗauke shi a mota. Ne ya ɗauke shi a mota, aka je wurin sauka, zai sauka, zai ce yau, ya ce to na ji daɗi da ka ɗauke ni a mota, don Allah in mun je lahira fa haka za ka yi mun, in ka ganni ka ɗauke ni. Ya ce ma shehu, sai ce to in mun je sharaɗi ka tsaya a hanya. Yanzu ɗin a hanya nin ganka, to can ma ka tsaya a kan hanya. In ka karkace ba zan ganka. Ai wannan magana ce mai. Ka san walle da tambaya ne da amsa, Allah ka masa ilhami. Ka ɗauke ne, ce shi ke nan zan ɗauke ka in na ganka akan hanya. Ko to ka kauce hanya ka ce a je a ɗauko ka. To mu tsaya kan hanya, ka bi Allah, ka yi sallah, ka yi zakka, ka yi azumi, ka kiyaye shari'a, ka kiyaye haƙiƙa. Haƙiƙan nan ba ta sa ka yi hauka ba. Ka bar sallah ka ce kana tare da annabi ko kana tare da shehu, ka halatta haram ka ce kana tare da shehu, ka ƙi sallah, ka ƙi zuwa wazifa ka ce kana tare da shehu. Ina ruwan shi da kai? Me ya haɗa ku? Me ya haɗa ku? Haka gaskiyar magana, a tsaya kan gaskiya. Duk gidan shehananmu da ka sani, dukkan wanda ya san su, babu wani din girman shi zaka je gidan shi ka ce yau ya wuce sallah. Ba wanda bai raya masallaci ba. Kai ina ka samu naka dan iska? Ko saboda haka ya kamata a san gaskiya, a tsaya kan gaskiya. Ka yi ƙoƙari a addinin kaman za ka mutu gobe. Wallahi in ka zauna da su sai ka gudu saboda yawan ibada. Ba su bacci da daddare, da rana ai karantarwa, ai wurdi, ai zikiri. Haka kawai Allah ya ɗauka su. Sai kai kawai kana karɓan kuɗin mutane, ka ce wai ka lamunce mutane, ka lamunce musu ya. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله صلاة كاملة حول ولا قوة.